الحمد لله، والصلاة والسلام على النبي الكريم صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، يا المسلمين، السلام عليكم. Kamar yadda muka alƙawarta, insha Allah, yau rana ta biyu za mu ci gaba da ainihin sauraron lecture daga bakin babban malamin Sheikh Dr. Jamilu Zarewa. Allah ya ƙara masa lafiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana yawan yawan sa cikin al'umma. Kamar yadda muka yi nasiha da tambihi a darasin da jiya, yana da kyau mu ba da kunnuwan sauraro, kuma so samu ne mu ɗaga rubuta wasu bayanai da muka fahimta daga bakin Sheikh. Wannan zai taimake mu insha Allah. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ba mu iko yin sauraro lafiya, kuma a yi darasin nan mai amfani, mai albarka, mai lafiya, kuma mu tashi lafiya. Wannan ina son taƙaita ta wannan gabatar da shi. Assalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa masallacin Juma'a na a wannan safiya ta 19 Zulqa'ada shekara ta 1440, wanda ya daidai da ranar 19 ga watan Jun na shekara ta 2022. Kamar yadda aka gabatar tun jiya, nasiha mu ta yau insha Allah ta'ala za ta kasance ne game da hukunce-hukuncen jinanen. Muna da jinane iri uku da suke zuwa wa mace. Akwai jinin al'ada, wato jinin haila kenan, akwai kuma jinin biki, sannan kuma akwai jinin cuta. Insha Allah ta'ala kowanne daga ciki za mu samu abin da ya sawwaka na lokaci yi bayaninsa insha Allah. Abu na farko shine jinin haila. Abu na farko shine jinin haila. Abin da ake nufi da jinin haila shine jinin da yake gangarowa daga bayan mace wacce take lafiyayya, shi yasa ake kiran shi ma da jinin, saboda lafiya ce take kawo wannan jinin. Saboda haka ba wai wata karama ce ko wata daraja ce a ce mace ba ta haila. Shi'a suke yi, suna iya ƙoƙarin su ce Nana Fatima ba ta haila, kuma na kasu, saboda galibi duk matar da ba ta haila ba za ta. Wannan shi ne mafi yawa. Shi yasa lokacin da ya zamanto cewa matar Annabi Ibrahim an mata bishara, kamar yadda wasu malaman tafsirin suka faɗa, sai ya haila, sai aka yi mata bishara da Ishaq. Shi ne ma'anar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq. So ma'anar fa dhahikat a nan, yadda wasu malaman tafsirin suka fassara, shi ne fahabat, sai dai jinin haila. So jinin haila, a yadda wasu malaman suka faɗa, daga cikin ma'anoninsu a luga ana amfani da kalmar dhahik, tana nufin jinin al'ada. Malamai suna cewa kowace mace tana tare da jinin haila. Suka ce har mai shayarwa, abin da ya sa ba ta jinin haila saboda jinin shi ne yake daskarewa ya zama nonon da yaro yake sha. Matar da take da ciki ita ma abin da ya sa ba ta jinin haila saboda cikin shi ne yake shanye wannan jinin al'ada.
Waɗanne shekaru mata suke fara jinin al'ada? Waɗanne shekaru ne mata suke fara jinin al'ada? Wannan wata matsala ce wacce malamai suka tattauna game da ita. Wasu malaman suka ce mata suna fara jinin al'ada idan suka kai shekara 12. Suna daina jinin al'ada idan suka kai shekara 50. Amma zancen da ya fi inganci shine ba wasu shekaru na musamman da mace take fara jinin al'ada. Ya danganta da wurin da mace ta taso, sannan ya danganta kuma da yanayin abincin da take ci. Yanzu galibi matan da suke zaune a guri mai zafi sukan riga waɗanda suke zaune a guri mai sanyi ko kuma gurin da yake ba zafi ba sanyi, kamar wuraren mu nan, fara jinin al'ada. Sannan matar da take cikin jin daɗi, take cin abubuwa na gina jiki, za ta riga wacce ba ta cin abubuwan more rayuwa saurin fara. Shi yasa yanzu za ku ga irin yaran masu kuɗi da masu jin daɗi, har a shekara 9 ana samun waɗanda suke fara al'ada. Amma yaran talakawa da ƙyar ka samu wacce za ta fara a shekara 9, wacce take karo da tuwo baya, ta ci tuwo da daddare, da safe ma ta ci ɗumame, zai yi wahala ya zamanto cewa ta iya fara haila a shekaru 9. Don haka a taƙaice, duk jinin da ya zo wa mace ta gabanta, ta bakin mahaifa, wannan jinin sunansa jinin al'ada. Sunan wannan jinin sunan shi jinin al'ada. Saboda haka ba shi da farko kuma ba shi da wasu shekaru tabbatattu wanda za a ce mutum ta mace ta kai ba za ta yi ba. Matsalar mu ta uku shine kwana nawa ne mafiya ƙarancin al'ada? Al'ada ba ta da mafi ƙaranci, kamar yadda Ibn Rushd Hafiz ya faɗa a littafin sa Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, haila tana iya zama tuntuɓa ɗaya, ma'ana ta yi tuntuwa ɗaya, daga nan ba za ta sake zuwa. Sannan na biyu, babu wani mafi yawancin kwanakin al'ada. Mutum malaman Malikiya suna cewa mafiya yawancin kwanakin al'ada shi ne kwana 15. Amma hadisin da suka dogara da shi na cewa ɗaya daga cikin mata tana zama tsawon rabin rayuwarta ba ta sallah, hadisi ne wanda ba shi da inganci. Ina fatan mun gane. Haka nan a wajen malaman Hanafiya, Abu Hanifa, a wajen su a kwana 10 ne mafiya yawancin kwanakin. Shi ma hadisin da suka kafa hujja da shi, Ibn al-Jawzi ya raunana hadisin a cikin Mutanahiya. Sannan malamai da yawa sun ce hadisin bai inganta ba. Da haka a zance mafi inganci babu wasu kwanaki na musamman wanda za a ce mace idan ta yi al'ada in ta wuce su ta fita daga cikin. Sai dai kamar yadda bayani zai zo nan gaba, za mu yi bayanin yadda mace za ta gane ta fita daga jinin al'ada ta shiga jinin cuta. Ina fatan mun fahimta. A matsala ta gaba shine, shin mace mai ciki tana yin al'ada ko ba ta yin al'ada? Wannan ma yana daga cikin matsalolin da malamai suka ƙara wa juna sani a kai. Akwai malaman da suka ce mace mai ciki ba ta yin al'ada. Saboda haka duk jinin da mace mai ciki ta gani damu fasadi, sunansa jinin cuta. Amma abin da ya fi inganci shine mazhabar Hanabila da wasu malamai waɗanda suka ce mace mai ciki tana iya yin jinin al'ada. Mace mai ciki tana iya yin jinin al'ada. Saboda me? Saboda Babu wani dalili yankakke wanda ya nuna cewa mace mai ciki ba za ta iya yin jinin al'ada ba. Ina fatan mun fahimta. Akwai abubuwa da suke bujiro wa jinin al'ada wanda mace bata saba ganin su ba, amma sai su zo mata. Akwai ƙari ko rage. Wani lokacin za ku ga mace tana yin jinin al'ada kwana 10, ko kuma tana yin jinin al'ada kwana 5, sai ya zo mata kwana 6 ko kwana 7. To abin da yake a kanta shi ne sai ta duba ta ga kalar jinin. Matuƙar ta gan shi irin jinin al'ada, to sunan shi jinin al'ada. Jinin al'ada yana da siffofi guda uku: yana da ƙarni, baƙi ne, sannan kuma yana da. Da haka idan mace ta gan shi da waɗannan siffofin, to wannan jinin sunan shi jinin al'ada. Akwai kwan baya. Mana wani lokacin mace tana yin al'ada a farkon wata, sai kuma al'ada sai ta rikice, sai ta koma ƙarshen wata. Wannan shi ma yana iya faruwa, musamman yanzu da Allah ya jarrabu mata da yawa da yin family planning. Galibi waɗanda suke yin allurai da magunguna na tsarin iyali, to wannan yana taimakawa wajen su da. Ina fatan mun gane. Yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci mata su iya bakin ƙoƙarin su ga sun kiyaye waɗannan allurori na tsarin iyali, saboda suna haifar da matsaloli da yawa. Akwai abin da ake kira sufura da kuma kudura. Abin da ake nufi da sufura shine mace ta ga ruwa mai kama da ruwan ciwo ya fito ta gaba, ko kuma ta ga kudura shine ruwa mai kamar ruwan ƙasa yana fito mata. Wannan shi ake kira sufura, kuma shi ne sufura da kudura. Wannan shi ne sufura da kudura. Idan mace ta ga sufura da kudura a tsakiyar al'adarta, to za ta ƙirga shi a cikin jinin al'ada. Amma in ta ga sufura da kudura bayan ta kammala al'ada, to a nan gurin ba za ta ƙirga shi. Ga ruwa mai kamar ruwan ciwo yana fito mata, ko ruwa mai kamar ruwan ƙasa yana fito mata bayan ta riga ta samu tsarki, to ba za ta ƙirga wannan a matsayin jinin al'ada. Ina fatan mun gane. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi Ummu Atiyya, tana cewa kunna la nu'uddu sufrata wala al-qudrata ba'da kulli shay'in. Ba ma ƙirga sufura da kudura bayan mun samu tsarki a matsayin wani, ba ma ƙirga su. Saboda haka in ta ga sufura ko kudura bayan ta samu tsarki, to ba za ta ƙirga shi a matsayin jinin al'ada. Ina fatan mun fahimta. A daga cikin abubuwan da suke bijirowa al'ada shine akwai yayyankewar jini. Ma'ana mace yau ta ga jini, gobe kuma sai ta ga tsarki, jibi ta ga jini, jibi ta ga abin nan tsarki, ko gata ta ga tsarki. Mana yau yanzu jinin ya zo, an jima ya ɗauke, ko makamancin haka. To wannan shi ma in dai yana da siffofin jinin, to zai ɗau hukuncin jini. Waɗanne siffofi ne muka ce na jini? Na ƙarni, baƙi, kauri. Saboda haka waɗannan siffofin guda uku, to zai ɗauki hukuncin jinin al'ada. Ina fatan mun gane. Amma idan ya zamanto cewa yana ɗauke mata kusa-kusa, to tana iya jinkirta wanka ta haɗa wasu sallolin. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa aya ta ƙarshe a suratul Hajj, wa ma ja'ala alaikum fid-dini min haraj. Allah bai sanya muku kunci a cikin addini ba. Saboda haka ana iya jinkirta wanka ya zamanto ba a yi shi a jere ba. Yana daga cikin hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da jinin al'ada shine daskarewar jini. Ma'ana mace jini ya dinga fito mata daskararre, ko jini ya dinga fito mata kamar hanta. Ina fatan mun gane.
Jini ya dinga fito mata kamar hanta. To idan mace ya zamanto cewa ta ga irin wannan jinin, wannan jinin in ya zo kafin jinin al'ada, to zai ɗau hukuncin jinin al'ada. Idan ya zo bayan jinin al'ada, to shi ma hukuncin shi ne da sufra da kudura, saboda haka ba zai ɗau hukuncin jinin al'ada. Ina fatan mun fahimci wannan. Akwai hukunce-hukunce waɗanda suka shafi jinin al'ada. Akwai hukunce-hukunce waɗanda suka shafi jinin al'ada. Abu na farko shine a sallah. Idan mace tana jinin al'ada, bai halatta ta sallah. Kuma in ma ta yi sallah, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai amsa ba. Sannan abu na uku shine in ta kammala jinin al'ada ba za ta rama sallarta ba. Ina fatan mun fahimta. Amma akwai abubuwa waɗanda suke da alaƙa da sallah a farkon fara haila da ƙarshen kammala haila. Yanzu idan mace ta ga jinin al'ada, misali yanzu ƙarfe nawa a Abuja sallar azahar take shiga? Shekwan wani.
12:50.
To yanzu muƙaddara ƙarfe 12:50 ko da minti 45 lokacin sallah yake shiga. To idan ta ga jinin al'ada bayan lokacin sallah ya shiga da minti 2, da minti 2, to idan ta gama jinin al'ada sai ta rama wannan sallah. Ina fatan mun gane. Mana yanzu ana kiran sallah ƙarfe 12:40 misali, ko 12:35. To idan ta ga jinin al'ada bayan minti 2 da shigar lokaci, kamar yanzu a ce da 42 sai ta ga jinin al'ada, to kun ga a minti 2 ana iya yin sallah raka'a ɗaya. Ana iya yin sallah raka'a ɗaya. To a nan gurin ya halatta a gare ta ya zamanto ya wajaba in ta gama haila ta rama wannan sallah. Hakanan ƙarshen hailarta shi ma za ta kula da yankewar jinin al'ada, wanda ana gane yankewar jinin al'ada ne ta hanyoyi guda biyu. Na ɗaya akwai alƙasatul bayda, shine farin ruwa da yake fitowa. Na biyu kuma akwai a bushewar gaba ko kuma tsumman da aka sa ya zama ya bushe. To idan mace ta ga ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da suke nuna jinin al'adarta ya yanke, ina fatan mun gane. Idan ta ga ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da suke nuna jinin al'adarta ya yanke, to abin da ya kamata ta yi shine sai ta duba lokacin sallah. Idan ya zama lokacin da ta samu tsarki za a iya sallatar rak'o'i biyar kafin rana ta faɗi, to ya wajaba a gare ta ta yi sallar la'asar da kuma azahar. Amma idan ya zama to misali lokacin da ta samu tsarki ba wai lokacin da ta wanka ba, bai wuce minti 2 ba. Ina fatan mun fahimta, bai wuce minti 2 ba. Misali saura minti 2 a kira sallar magrib ko kuma sallar magrib ta shiga, to a nan gurin kawai za ta yi la'asar. Amma in dai ya kai minti 6 yadda za a iya sallatar raka'a biyar, to ya wajaba ta yi azahar, ta yi kuma la'asar. Ina fatan mun fahimta. Da haka wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda ya kamata ya zama cewa an fahimta. Mai haila ko da ba za ta yi sallah ba, amma ya halatta ta yi, za ta iya ambatan Allah, za ta iya istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka rawaito, in ya tashi da safe ko da yana cikin janaba, yana karanta inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar har zuwa ƙarshe, har zuwa ƙarshen sura, la ya'lamu al-albab, har zuwa ƙarshen sura. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka in mutum ya zamanto yana cikin jinin al'ada, in mace tana cikin jinin al'ada, za ta iya, ya zance mafi inganci, za ta iya karanta.
ko da tana jinin al'ada, amma ba za ta taɓa ba. Wannan shi ne abin da yake da inganci. Ba za ta taɓa Alƙur'ani ba. Saboda akwai hadisi Amru bin Hazm wanda wasu daga cikin malamai suka inganta shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada mace wacce take a kada wanda ba shi da tsarki ta ba. Abu na gaba daga cikin abubuwan da suke da alaƙa da hukunce-hukuncen jinin al'ada shi ne zama a masallaci. Ya halatta mace mai al'ada ta shigo masallaci, ko kuma bai halatta mace mai al'ada ta shigo masallaci ba? Mace mai al'ada a wajen Malikiya ba za ta shiga masallaci ba, saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. So sai suka fassara as-sala a nan gurin, sai suka fassara as-sala ana guraren da ake sallah. Amma abin da ya fi inganci shi ne babu nassi yankakke ingantacce wanda yake nuni zuwa ga haka. Don haka ya halatta ga mace mai al'ada ta shigo masallaci in akwai dalili, kamar karantarwa, tafsiri ko wani abu makamancin haka. Amma haka kawai in ba wani dalili, to abin da ya fi shi ne kar ta shigo masallaci, saboda girmama alamomin ibada yana daga cikin imani. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a suratul Hajj, zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Saboda haka duk wanda yake kiyaye alamomin Allah subhanahu wa ta'ala, alamomin ibada, yana daga cikin abin da yake nuna tsoron Allah. A don haka mace mai haila in ta kama tana iya shiga masallaci. Abu na gaba shine azumi. Mai haila bai halatta ta yi azumi ba, kuma in ta yi Allah ba zai amsa ba, amma daga baya za ta rama. Inda mace tana lafiya kalau, ya rage saura minti 5, ya rage saura minti 5 a kira sallar magariba, sai haila ta zo mata, azumin ta ya lalace. Duk wannan awoyin da ta yi wajen 12 sun rushe, al'amarinta na lada yana wajen. Amma inda mace za ta ji alamar tasowar jinin al'ada, amma kuma ba ta yi jinin al'ada, to ita kuma a nan gurin azuminta bai karye ba. Kawai mutum ne yana zaune yana jin fitsari yana sallah, kafin yin fitsarin bai fito ba, sallar sa tana. Ɗawafi. Matar da take jinin al'ada bai halatta a gare ta ta yi ɗawafi. Lokacin da Nana Aisha ta jinin al'ada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, "If'ali kulla ma yaf'aluhu al-hajj, ghayra an la tatufi bil bayti hatta." Ki aikata duk abin da Alhaji yake aikata, amma kada ki ɗawafi har sai kin samu. Saboda haka mai haila za ta iya duk wasu ayyuka, amma ba za ta yi ɗawafin ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗawafin ɗakin Allah ba za ta yi ba har sai idan Allah madaukakin sarki ya kaddara ta samu. Mace mai haila idan ɗawafin ban kwana ne ba sai jinin al'ada, to za ta iya barinsa, musulunci bai wajabta. Ana shirye-shiryen tafiya aikin hajji. Duk mace ta je aikin hajji sai ya zamanto bayan ta kammala aikin hajjin ta tana shirin tahowa sai jinin al'ada ya zo mata. To a nan gurin za ta yi a ban kwana da Makka ba tare da ta yi ɗawafi ba, kuma babu komai. Amma ɗawaful ifada Shi za ta jira ta samu tsarki sannan ta yi. Matsala ta gaba shi ne saduwa da mai haila. Haramun ne a sadu da mace mai haila, kuma ko da mijinta ya neme ta, bai halatta ta ba shi dama ba. A aya ta 222 a suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu nisaa fil mahid. Suna tambayar ka game da jinin al'ada, ka ce musu shi jinin al'ada jini ne na ƙasa, saboda haka ku nisanci mace mai haila a lokacin da take cikin jini. Da haka yana daga cikin zunubai masu girma saduwa da mace mai haila. Ma idan da a ce zai sa kwandom ya sadu tana jinin al'ada, shin ya halatta? Abin da yake daidai shine bai halatta ba, ko da ta sa kwandom, ko da ya sa kwandom, saboda me? Saboda shi jinin al'ada ba iya namiji yake cutarwa ba aka saduwa, har matar ma yana cutar da ita. Saboda an ce in mace tana amfani da tana saduwa ne idan tana da jinin al'ada, to mahaifarta za ta kawo, sannan jini zai iya taɓa. Da haka kun ga wannan yana nuna mana cewa kenan bai halatta ko da an sa kwandom a sadu da mace mai jinin al'ada. A matsala ta gaba shine, shin ya halatta a saki mace mai jinin al'ada ko bai halatta a saki ta? Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin suratul At-Talaq, aya ta farko, Allah yana cewa ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fa talliquhunna li'iddatihinna wa ahsuhunna. Ya kai wannan annabi, idan za ku saki mata, to ku sake su a farkon tsarkin da ba ku same su. Ku sake su a farkon tsarki wanda ba ku same shi da su a ciki. Wannan yake nuna mana cewa haramun ne sakin mace mai haila. Amma in mutum ya saki mace mai haila, shin sakin ya auku ko kuma bai auku ba? A wajen malaman mazhabobin nan guda huɗu, tun daga Abu Hanifa, Malik, Shafi'i da kuma Imam Ahmad bin Hanbal, aka yi saki a jinin al'ada, sakin ya tabbata. Ina fatan mun gane, in dai an yi saki a jinin al'ada, to sakin ya tabbata. To amma kamar yadda malamai suke cewa akwai gurare guda huɗu waɗanda ya halatta a saki mace ko da tana cikin jini ne. Wuri na farko shine idan mace za ta yi kul'i. Mana yanzu mace idan kul'i za ta yi, to ya halatta a sake ta ko da tana cikin. Kul'i shine mace ta zo ta ce ta gaji da zama da kai, saboda haka ga kuɗinta ka sauwaƙe mata. Ba wani lokacin in ta zo ko da tana haila, ya halatta ta. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da nan Jamila matar Thabit bin Qais bin Shammas ta zo ta nema Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ita ba za ta iya zama da shi ba, saboda haka kawai za ta biya wani abu a sake. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aturaddina alaihi hadiyatahu, za ki dawo mai da mutum ya ba? Sai ta ce eh. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya sa ya mata saki. Su in mace kulli ne ko yaushe za a iya rabuwa. Abu na biyu shine idan ya zamanto cewa Ba a fara saduwa da ita ba. An yi aure amma ba a taɓa saduwa ba. Cewa suratul Ahzab, ya ayyuhal ladina amanu idza nakatumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. To idan ya zamanto cewa ba a taɓa saduwa da ita ba, to shi ma a wannan yanayin za a iya sakin ta ko da tana jinin al'ada. Wuri na uku wanda ya halatta a saki mace mai jinin al'ada shine idan tana da ciki. In mace tana da ciki, ko da tana jinin al'ada, ya halatta miji ya saki. Ina fatan kun gane. Wuri na huɗu shine ila'i. Idan mace mijinta ya rantse ba zai sadu da ita, to in ya kai wata 4 bai sadu da ita ba, ya wajaba a tsayar da shi, ko ya sadu da ita ko kuma ya zamanto cewa a raba auren. To in yi wata 4 in dai bai tsaya ba, za su iya rabuwa ko da tana. Allah subhanahu wa ta'ala aya ta 26 yana cewa a cikin suratul Baqara, lilladhina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Waɗanda suke ila'i za a jira har tsawon watanni. Allah ya ce fa in fa'u inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa inna Allaha sami'un alim. Wurare nawa muka faɗa? Na? Wurare nawa? Da wanne da wanne? Da wanne da wanne? Kun ce biyar, da wanne da wanne? Kul'i, idan aka yi kul'i. Na biyu. Na biyu fa? Matar da ba taɓa saduwa da ita ba. Na uku? Na? Mace mai. Na huɗu? Na? Ila'i. So waɗannan su ne gurare guda huɗu da ya halatta a saki mace idan tana jinin, ko da tana jinin haila. Ana amfani da ita wajen gane idda. Mana ana iya gane idda ta hanyar jinin al'ada. So in mace ta yi jini uku, yana nuna cewa ta kammala iddanta, in ba wacce ta yanke ƙauna ba ce ko kuma wacce ya zamanto cewa ta daina al'ada. Sannan haila ana amfani da ita wajen yin istibra'i. Haka in mace ya zamanto ta yi haila, ta taɓa zina, yana nuna babu komai a mahaifarta, za ta yi aure, sai a ci gaba da istibra'i. Ya wajaba ga mai jinin al'ada ta yi wanka. Saboda haka wanka wajibi ne ga mace mai jinin al'ada. A wanka iri biyu ne ga mace mai jinin al'ada. Akwai sifatul kamal, mana wanka wanda ya fi kamala sosai. Wankan da ya fi kamala shine mace ta wanke gabanta, sai ta wanke hannunta, sai ta yi alwalar sallah amma banda wanke ƙafa, sai kuma ta zo ta wanke jikinta duka, sai ta wanke ƙafarta a ƙarshe. Wannan shine wankan da ya zo a hadisin Ummuna Aisha. Akwai kuma sifatul ijza wanda ya isar, amma ba shi ne ya fi zama kammalalle ba, shi ne wanda ya zo a hadisin Ummu Salama. Shi kuma in ta ɗebo ruwa sai ta zuba a ka sau uku. Bayan ta zuba a ka sau uku, daga nan kuma sai ta zuba ruwa ta wanke jikinta. Shi kenan ta gama wanka. Shin ya halatta mutum ya sadu da matarsa kafin ya wanka bayan ta gama jinin al'ada? Wannan matsala ce wacce malamai suka yi saɓani. Matsala ce wacce malamai suka yi saɓani. A wajen jumhur bai halatta ba mutum ya sadu da matarsa dole sai ta yi wanka. Amma a wajen Abu Hanifa ya halatta a sadu da mace in ta kammala jinin al'ada, in ta wanke ruwan ko da. Amma abin da za a iya haɗawa shi ne idan ya zamanto cewa mijin ya takura kafin ke wanka, ko likita ya ce mai zai mutu nan da minti 10 bai sadu da matar shi ba, to ya halatta ya zamanto cewa ya sadu da ita kafin ke wanka. Amma in bai takura ba, to abin da ya fi shi ne ke wanka. Malamai sun yi saɓani ne me ma'anar fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Shin at-tatahhur yana nufin wanka ko yana nufin yankewar jinin al'ada? A bisa wannan saɓanin ne malamai suka tattauna waɗannan matsalolin. Allah ya ba mu dace. Abu na biyu da za mu ci gaba da magana kansa shine jinin istihala, jinin cuta. Menene jinin istihala, jinin cuta? Abin da ake nufi da jinin cuta shine mace ya zama koyaushe tana cikin jini, ko kuma mace ya zama to mafiya yawancin rayuwarta a jini, in dai ba sihiri aka mata ba. To wannan matar sunanta mai jinin cuta. Akwai hanyoyi guda uku da mace za ta gane cewa ta shiga cikin jinin cuta. Hanyoyi ne guda uku. Hanyar farko shine ya zamanto tana da al'ada ta musamman tabbatacciya wacce ba ta canza. Idan mace ya zamanto tana da al'ada ta musamman wacce ba ta canzawa, to idan jini ya ƙaru a kai ya zama jinin istihala. Kamar yadda ya zo a hadisin Fatimatu bint Abi Hubaysh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata in kuɗi qadra ma kanat tahbisu haidatu, ki zauna gwargwadon yadda jinin al'adar ki zai tsare. Ina fatan kun gane. Ki zauna gwargwadon yadda jinin al'adar ki zai tsare. Saboda haka idan mace ya zamanto cewa tana da al'ada tabbatacciya, to duk abin da ya ƙaru ya zama jinin istihala. Ina fatan mun fahimci wannan. Abu na biyu shine in mace ba ta da tabbatacciyar al'ada, amma kuma tana iya bambancewa tsakanin jinin al'ada da kuma jinin cuta, to duk abin da ta ga ba shi da waɗannan siffofin guda uku ya zama jinin cuta. Waɗanne siffofi ne? Na ɗaya, na baƙi, na biyu, kauri, na uku. So idan ya zamanto cewa mace ba ta da irin waɗannan abubuwan, zai zamanto cewa a wannan sunan shi jinin. Na uku shi ne in mace ba ta da al'ada tabbatacciya, ba za ta iya bambance tsakanin jinin istihala da jinin da ba na istihala ba, to ita kuma abin da yake a kanta shi ne, abin da yake daidai a kanta shi ne sai ta duba al'adar tsara rayuwa, sai ta duba al'adar mafiya yawancin mata. Kwana nawa ne al'adar mafiya yawancin mata? Na kwana nawa ne al'adar mafiya yawancin mata? Kwana 5 da kuma mafiya yawancin al'adar mata kwana 5 da kuma kwana 6. Saboda haka sai ta haila kwana 5 da kuma kwana 6. Duk abin da ya ƙaru a kan wannan to ya zama jinin cuta. Mana sai ta zamanto kwanakin tsarkinta kwana 24 ko kuma su zama kwana 25.
Ina fatan mun gane. Waɗannan su ne halaye guda uku waɗanda mace za ta gane cewa ta fita daga jinin haila ta shiga jinin istihara. Akwai hukunce-hukunce waɗanda suke alaƙa da jinin istihara. Daga cikin waɗannan hukunce-hukuncen shi ne wajen cin wanka. In mace tana jinin istihara, idan mace tana jinin istihara, to ya wajaba ya zamanto cewa ta yi alwala yayin kowace sallah. Za ta yi alwala yayin kowace sallah idan tana jinin istihara. Ina fatan mun gane. Amma ba za ta yi wanka ba. Sannan jima'i ya halatta mace mai jinin istihara, ya halatta a sadu da ita. In dai mijin bai ji kyama ba, zai iya saduwa da jinin istihara, kuma halal ne, babu komai a kan shi. Kamar yadda Ibn Uthaymeen ya faɗa, akwai mata da yawa wajajen guda 10 a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke jinin istihara, kuma gaba ɗayan su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana su su. A hukunci na ƙarshe shine jinin biki. Me ake nufi da jinin biki? Abin da ake nufi da jinin biki shine mace, jinin da mace ta gani, jinin da mace ta gani wanda ya zamanto cewa yana haɗe da naƙuda, ko kuma jinin da mace ta gani wanda ya zamanto cewa ya zo tare da haihuwar cikin da ya kai wata. So yanzu duk jinin da mace ta gani na cikin da bai kai wata 4 ba sunan shi jinin haihuwa ba, sunansa jinin bari, kuma baya hana sallah, baya hana azumi. Saboda haka yanzu idan mace ta yi bari ƙasa da wata 4, yanzu idan mace ta yi bari ƙasa da wata 4, to wannan jinin ba zai hana ta sallah ba, ya wajaba ta sallah, kuma azumi ma ya wajaba tare da ita. Saboda me? Saboda duk yaron da aka haifa kafin wata 4 ba a busa masa rai ba, kuma ranar alkiyama ma ba za a tashe shi. Don haka, kamar yadda za mu gani a cikin hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani cewa ɗayanmu ana tara halittarsa kwana 40 yana ne na yana ɗigon, yana mani, sai kuma kwana 40 yana gudan jini, sai kwana 40 yana tsoka. To daga nan kuma sai a aiko mai da mala'ika, sai ya busa mai rai. So kun ga yanzu duk wanda aka haifa kafin wata 4 ba a busa mai rai ba, kuma ranar alkiyama ma ba za a tashe shi. Ina fatan mun fahimta. A taƙaice, duk jinin da aka gani kafin wata 4 za a yi sallah. Hukunci na gaba shine, nawa ne mafi ƙarancin kwanakin jinin biki? Jinin biki ba shi da mafi yawa, ba shi da mafi ƙaranci. Da haka mace za ta iya yin kwana 1 ko awa 1 ko awa 2 ta gama jinin biki. Irin yanzu matan da ake musu operation, jinin biki bai fito ba, ya wajaba su sallah. Sallah tana nan a kansu, saboda hukuncin yana da alaƙa ne da jinin. Ina fatan mun gane. A mafiya yawancin kwanakin jinin biki shi ma malamai sun tattauna. Akwai waɗanda suka ce kwana 40, akwai waɗanda suka ce kwana 60, amma dai kawai ya danganta da yanayin mace. Kamar yadda aka ce, ita ce fatawar Imamu Malik ta ƙarshe cewa yus'alun nisa, a tambayi mata.
Ina fatan mun gane. Shi jinin biki ya bambanta da jinin al'ada, saboda jinin biki baya nuna alamar balaga kamar yadda jinin al'ada yake nunawa. Jinin biki ba amfani da shi wajen idda, ana amfani da haihuwa ne ba jinin biki ba. Matsalar mu ta gaba shine, menene hukuncin amfani da abin da yake hana haila? Kamar yanzu muna dab da tafiya aikin hajji. Shin ya halatta mace ta sha maganin da zai hana ta haila ko bai halatta ba? Wannan yana daga cikin matsaloli waɗanda malamai suka tattauna su. Shin ya halatta mace mai jinin al'ada ta sha magani wanda zai hana ta haila ko bai halatta ba? Malamai sun ƙara wa juna sani. Amma abin da ake cewa shi ne, in ba zai cutar ba ya halatta, amma inda mace za ta tsaya a al'adarta da yanayin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicce ta, in haila ta zo ta yi haila, in ba haila ba za ta yi haila ba. To wannan shi ne gaskiya abin da ya fi. Shin ya halatta mace ta yi amfani da maganin da zai jawo mata jinin al'ada ko bai halatta ba? Wannan ma wata matsala ce wacce malamai suka yi tattauna a kanta. Amma dai malamai suna cewa in dai za ta jawo a sarayar da wajibi, to haram ne. Kamar yanzu misali, mace ta ga cewa azumi ya gabato, saboda haka sai ta sha maganin da zai sa ta yi haila don kar ta yi azumi. Ko kuma kamar yadda wata ta mana tambaya a ɗaya daga cikin littattafan da aka fito da su jiya, fatoyin tsarki sallah azumi, shine mijinta ya dame ta da saduwa, sai ta sha magani ta gayyato jinin al'ada. To kun ga wannan shi ma haramun ne, saboda ya ƙunshi tauye wa miji haƙƙi. Saboda haka sai ya zamanto haramun ne. Matsalar mu ta ƙarshe wacce za mu yi magana a kanta shine, menene hukuncin family planning? Family planning iri biyu ne. Na farko, mace ta yi amfani da maganin da zai sa kwata-kwata ta daina yin haila, ta daina yin haihuwa. Wannan haram ne. Saboda babban manufar aure shine a hayayyafa, a samu yaran da za su bauta wa Allah. Na biyu shine mace ta taƙaita haihuwa na wani lokaci. Wannan in likita ya tabbatar da rashin cutarwarsa za a iya, amma kamar yadda na tambayi wani likita a Legas, duk magungunan da ake amfani da su na family planning dukkansu suna da side effect. Idan mata 10 suka min tambaya akan jinin al'adarsu ya rikice, to insha Allahu ta'ala za ki samu cewa guda takwas abin da ya sa ya rikice shine saboda suna yin family planning. Saboda haka ina ba wa mata shawara su nisanci family planning ɗin nan in ba ya zama dole ba. Saboda har cutar kansa wasu daga cikin magungunan suna sanyawa. Na san akwai tambayoyi saboda jiya ba mu amsa da yawa ba. Duk kusan bayanan nan da muka yi, mun yi shi ne daga cikin wannan littafin da muka fassara na hukunce-hukuncen jinanan al'adar mata. Saboda yanayin lokaci kuma jiya akwai tambayoyi da yawa da ba mu amsa ba, to akwai abubuwan da muka bari gaskiya. So idan ya zamanto cewa wacce take buƙatar ƙarin bayani ko take so ta samu reference game da jinin al'ada, za ta iya mallakar wannan littafin. Akwai shi mun bawa mataimakiya Amira, yana tare da ita. Saboda haka za a iya neman littafin domin samun ƙarin bayani insha Allahu ta'ala. Zan miƙa abin magana zuwa ga Malam Abu Hanifa domin ya ƙara yadda za a kammala lecture.
Alhamdulillah. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kuma kafin mu karkare lecture, akwai tambayoyi da ɗalibai 'yan uwana suka rubuto. A tambaya ta farko tana cewa, malam, mace mai al'ada za ta iya shiga Rauda a matsayin ce don ziyarar?
Ya ɗauke za ta yi wanka? To akwai roƙon addu'a kuma ta ce ina roƙon addu'a, jiya ‘yan uwana an yi kidnapping ɗinsu a hanyar Jos zuwa Bauchi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Malam, ya amsa waɗannan tambayoyin kafin mu shiga.
Abu na farko, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da waɗannan ‘yan uwa naki da aka yi kidnapping ɗinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya fito da su. Abu na farko shine, in mun ce mace mai jinin al'ada za ta iya shiga rauda, in mun ce za ta iya shiga masallaci, to za ta iya ziyartar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda bayani ya gabata. Sannan abu na biyu shine, in dai jinin haihuwa ya zamanto kafin wata 4, kamar yadda muka faɗa, in ba ya yi daidai da jinin al'ada ba, to ba zai hana sallah ba. Yawa in jinin al'ada ne kuma, wannan hukuncin shi daban. Allah ya kare.
Ce za ta yi wanka in jinin ya ɗauke ko bai ɗauke ba, ko
Babu wanka, ai ba jinin al'ada ba ne. Kafin su rubuto, malam, da Allah ɗan sanar mana da waɗannan littattafai dai. Ina ga Amira ta zo, a mataimakiya Amira ta zo da su.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda ainihin malam ya bayani, akwai bayani ya gabata jiya, akwai littattafai masu ƙima, masu daraja da malam Allah ya taimake shi ya rubuta kuma masu amfani. Akwai rayuwar Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sallallahu alaihi wasallam, ko a hajji. Wannan kenan. Akwai littafin yana nan. Sannan kuma akwai tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma littafi na ɗaya. Akwai kuma jagoran mai wa'azi, littafin da aka yi bayanin sa jiya kenan. Yana da kyau mu mallake su. Sannan akwai muhimman fatawowi, ina jin shine wannan. Muhimman fatawowi akan aure, saki, idda, cinikayya da kuma mu'amala guda 280. Shi sa littafin ya yi kauri da yawa. 280. Akwai kuma fatawoyin rabon gado, wato guda 230 shi ma. Rabon gado wannan yana da kyau ainihin a ce mun mallaki littafin nan. Muna da ƙarancin ilimi ƙwarai da gaske a wajen harkar rabon gado. Sai malam kuma ya rubuta littafin Matanin Ashmawi, a fassarar littafin Matanin Ashmawi. Sannan kuma akwai fassarar littafin ainihin Ahlari. Akwai kuma hukunce-hukuncen a jinanen al'adar mata, haila, istihala da jinin biki, wanda ainihin aka yi darasi a kansa kenan. To littafin yana da kyau bayan mun zo darasin mu mallaki littafin, domin zai sa mu riƙa tuna abin da aka karantar da mu. Sa'annan kuma akwai muhimman fatawowi. Akwai kuma na ƙarshe manufofin shari'a, shari'ar musulunci, maqasidin shari'a. Wannan littafin ma na ɗalibai ne masu son fahimtar shari'ar musulunci.
Idan mace ta yi tsarki kuma ana binta sallah, to in za ta rama sallan, kamar alal misali sallan asuba, idan za ta rama, sai lokacin asuban ne za ta rama ko ya za ta yi?
Ok, to na gane. Duk sallolin da
Wai ba shi ba shi ba.
duk sallolin da ya zamanto cewa ba su kai biyar ba, to ana rama su a kowane lokaci. Yawwa, amma inda a ce sun fi biyar ko biyar zuwa sama, shine sai asuba ta zo sai ki irin ta. Amma yanzu misalin da muka yi, in ba sakaci mace ta yi ba, bai wuce sallah ɗaya ba. So tunda bai wuce sallah ɗaya ba, to kawai za ta rama ta ne a lokacin da ya kamata, amma babu buƙatar wai sai ta bari asubar ta zo, insha Allah.
Wannan za ta iya shiga masallaci saboda ta rubuta exam ɗinta? Tambaya ta biyu kuma ta ce, idan mace bayan ta haihu da sati 2 ko 3 jininta ya ɗauke, za ta ci gaba da sallah ko kuma sai ta kai kwana 40? Wannan tambaya.
Abu na farko dai, zama a masallaci mun amsa shi gaskiya. In ba ta gane ba, ta nemi wannan littafin sai ta samu ƙarin bayani da shi. Abu na biyu shine a game da maganar cewa idan jinin ta ya ɗauke a sati 2, shi ma wannan mun yi bayaninsa cewa jinin al'ada ko jinin biki duk za su iya zama tsirtuwa ɗaya. Allah ya ba mu sa'a.
To wannan take cewa, malam, menene waɗanne ne hujjojin malamai cewa saki ya yiwu ko da kasancewa tana cikin jinin al'ada?
Ai mun gama wannan magana ita ma. Ta nemi karatu insha Allah ko ta nemi littafin.
Ma wata ce, assalamu alaikum malam, mai jinin al'ada za ta iya yin alwalar bacci? Ya halatta?
Ya halatta, ba matsala. Za ta iya yin alwalar bacci tunda mai janaba ma zai iya yi, to ita ma mai jinin al'ada za ta iya yi. Allah ne mafi sani. Sai akwai masu tambayoyin baki za su iya yi. Saboda na san jiya ma ƙila akwai tambayoyin da suka rage, in kuma akwai na rubutun za a iya kawowa.
A kawo tambaya. Mace mai naƙuda za ta yi sallah tunda jinin bai fara zuwa ba?
In dai shuga ne yake zuwa, ya wajaba ta sallah ko kuma daga baya ta rama in tana wani yanayi na wahala. Amma matuƙar jinin bai zo ba, to sallah ba ta faɗi a kanta ba.
Wannan ta ce, assalamu alaikum, mace da aka yi mata aiki, aikin mene? Yes, ne sai ta ga jini kwana 2 ko 3, za ta iya yin sallah ko ba za ta iya yi ba? A maimaita ko?
Wannan ma ina ga duk a cikin karatu mun yi bayaninsa. Saboda haka idan ya zamanto cewa jini ya ɗauke kwana 2 ko kwana 3, ko CS aka mata ko ba CS ba, za ta wannan ne, za ta bar abin nan sallah gwargwadon kwanakin jinin. Idan kuma kwanakin jinin suka wuce, sai ta ci gaba da ibadarta. Shi ne a taƙaice. Akwai wata tambaya?
Akwai?
Na'am.
Idan akwai a kawo, babu kuma.
Wata ta yi tambaya wai kamar jini ya zo kwana 4 sai ya ɗauke, sai bayan kwana 3 ko 4 sai ya sake dawowa. Wai meye hukuncin shi? Amma kalan kamar na wancan na farko ne ko? Shi ne.
Ita ma wannan tambayar mun amsa ta lokacin da muka yi magana akan yayyankewar jini ko? Mun yi magana akan wannan. So ita ma in tana da buƙata, ga littafi nan za ta iya neman sa sai ta samu ƙarin bayani insha Allah ta'ala, insha Allah. Eh, bismillah, akwai mai wata tambaya.
Wannan ta ce, assalamu alaikum malam, shin ya halatta namiji ya nemi izinin neman ganin hannun matar da zai aura?
Assalamu alaikum. Eh, ai hannu yana daga cikin guraren da ya halatta Kalla na mace in za a nemi aure. A cikin wannan littafin na fatoyin aure saki, akwai wata fatawa wanda suka mallaka suna iya zuwa su nema. Sunan fatawar "Ina ya kamata na kalla a cikin budurwata?" To za a iya ganin sa. Bayani insha Allah. Akwai fatawa da muke da ita, "Ina ya kamata na kalla a jikin budurwata?" So hannu da fuska dukkansu ya halatta a kalle su, kuma ana iya kallon su babu wata matsala gaskiya. Ina fatan mun fahimta. So za ku ga har kuma a zamantakewa ku ai hannu yana cikin wuraren da yawancin mutane ba sa leƙawa. Kuma malamai sun fassara wannan ayar ta Suratul Nur, wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna ko wa yahfazna furujahunna ko, sai Allah ya ce wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. To wannan kada su bayyana da adon sai abin da ya bayyana. Abin da ya bayyana malamai wasu sun fassara da hannu da kuma fuska. Kuma inda ta halarci karatun jiya, ai jiya mun yi bayani cewa gaba ɗaya a sirrin mace yana fuskarta, sannan kuma hannun mace a shi ake iya gane mai ni'ima ko mara ni'ima. So rashin kallon nan guraren ma yana iya jawo mushkiloli a aure. Ko jiya a lakcan mu ta dare akwai wanda ya zo ya same ni, ya auri wata mace wacce kwata-kwata ba ta da wannan ni'ima a jikinta. Kuma kuskuren da ya yi shine bai kalli hannunta ba lokacin da za a yi aure. So galibi kada ku hana wanda ya zo neman aure ya kalli hannu da fuska, ka ce dole sai ta sa niƙabi, saboda da dogon fushi gara gajere. Allah ya ba mu sa'a.
Alhamdulillah, har dai ba wata tambayar, muna son mu karkare.
Ba wata ko? Malama ita ce.
Eh, za ta yi taliki. Maza gashi har mun kare ba ku yi tambaya ba. Allah ya saka da alkhairi halartar da aka yi. Kuma muna fatar laccan da a Sheikh Dr. Jamil Yusuf Zarewa ya yi za ta amfane ku kuma maza. Amma kafin mu yi addu'ar rufewa, za mu gayyato Amira, Hajiya Amira tana da taliki da za ta ɗan yi wa 'yan uwa mata da kuma abin da ya kamata na yau. Akwai memory da ke da karatun malam guda 570. Allah.
Akwai Ahalari, akwai Ashmawi, akwai Umdatul
Yawancin littattafan da muka ambata hadan kaya ne. Allah. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Allah ya tsawaita mana rayuwar malam ya kuma ci gaba da aikin alkhairi da aka saba. Hajiya Amira.
Wacce Amirar ɗayan mataimakin ita ce za ta yi ta'aliki, sai a yi mata magana. Ba wannan ba ce. Mataimakin.
العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. A gaskiya ina tsaye akan takalmin Amira. Ita ya kamata ta yi mana ta'aliki, amma tunda Malam ya ce in yi ba zan iya ba. Ba faɗakarwar da aka mana yau, alhamdulillah, ba daga jiya zuwa yau mun ƙaru ba ƙaramin ƙaruwa ba ta fannin ɓangarorin da suka shafe mu, matsalolin da suka fi shafan mu na zamantakewan aure, zuwa kuma yanayin tsarki da ya kamata mu kula da shi. Kun san cewa tsarki yana da muhimmanci a musulunci. Tsarki shine ginshiƙin addini. Idan ba tsarki, kun ga wasu abubuwan addinin ba za su tafi ba. Alhamdulillah, ko cikin azumi waɗannan topics da aka gabatar daga jiya zuwa yau su suke jan rinjayen tambayoyin da mata suke yi. Ya menene ko kuma matsalolin zamantakewan aure, ya za a gyara? Dukka malam ya mana su, ko da shike ba mu samu isasshen lokaci da za a mana su a faɗaɗa mana su ba, amma insha Allahu malam ya taɓo Da suka shafi jinin al'ada, haihuwa, jinin biki, jinin istihada, duk ba waɗanda malam bai taɓa ba. Idan kuma muka kula da waɗannan, insha Allahu, ina ga Ramadan mai zuwa ba za mu ji tambaya da ta shafi haila ba. Insha Allahu. So a taƙaice dai jiya ya yi bayani akan matsaloli guda 30. Ya bi su ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya, ya yi bayanai a kai masu gamsarwa wanda mu ma mun san kuma hakan suke. A cikinsu ya yi maganar tsafta, to yau kuma ya faɗaɗa mana tsaftar nan. Ya yi maganar kulawa da magana, kulawa tarbiyya, kulawan iyaye wurin tarbiyyar 'ya'yansu, sannan kuma tsakanin mata da miji, yanda kuma namiji zai riƙe matarsa da mahaifiyarsa ba tare da an samu matsala ba. Yanda ita matan za ta kula da communication tsakaninta da mijinta saboda kar a samu matsala. Sannan kuma ya magana akan yanayin magana ta gatsau. A gaya maka ka mayar. Wani zubin idan an ɗan taka ɗan abin da sai kai ka ɗan hura, idan shi ya yi ya ɗan taka sai ki hura, in ke kika ɗan taka shi ya ɗan hura. To duka suna kawo, suna fidda, suna gyara aure. Kuma idan muka yi amfani da wayannan abubuwan, insha Allah za mu dace. A taƙaice akwai takardu da ya rubuta musamman akan wayannan matsalolin guda 30. Akwai takarda musamman na jiya, akwai kuma takarda musamman akan na yau, wanda idan kika siya za ki koma gida ki zauna, a kowane lokaci kika ɗan samu wani tangarɗa wurin lissafi za ki iya buɗewa ki karanta. Sannan kuma akwai audio na memory card wanda za ki iya saurarawa ko a mota ko a gida. Kamar kun ga da safe ai mun ɗan sa muku wasu karatun kun ji. Za ka iya sawa a gidanka a natse ko a kicin. Maimakon a sa music, kamar mun san dai an yi maganar music na sauraron fina-finai da sauransu, su ma matsaloli ne. So ko a kicin ko a ina kake za ka ɗan saurara, to ba za ka samu wannan yankewan ilimin ba insha Allahu. Kuma takardun nan da aka bayar akwai su a cikin memory card ɗin. Za ki iya buɗewa kina karantawa kina sauraro. Inda duk ya ɗaure miki za ki fi samun fahimta. In ma tambayar ce za ki fi sanin ta yadda za ki tsara tambayar ki ta fito miki da amsa yadda ya kamata. Don wani lokaci akwai matsaloli amma kuma ki ga tambayar yadda za a forming question ɗin sai ka samu shi wanda ya ɗin bai iya fito da asalin damuwarsa ba, an ansa amma bai gamsu ba. To amma idan kana da ilimin abun za ka fi fahimtar, eh to ga inda ka dosa, ga kuma abin da ya kamata ka tambaya. Halaliya ne, haram ne, a'a makaruhi ne, duka za ka iya fahimta a ciki ba tare da an samu matsala ba. Da fatan an ƙaru sosai, da fatan shekara mai zuwa in Allah ya kai mu Ramadan ba za mu ji an yi waɗannan tambayoyin ba, sai dai an wuce nan a je gaba. Yanzu sai mu ji ana tambaya rabon gado, saboda kin karanta kin ga wasu wurin baki gane ba, kina son ki fahimta. Malam to ya wannan kaso yake, malam ya wannan yake, ko kuma mu ji ana kiran ɗaya ya biyo muku a ce kuma fa kun zo kun zama malamai insha Allah. Dan duk wanda ya samu waɗannan littattafan gaba ɗaya ya karanta kuma ya fahimta, insha Allah ilimi kam alhamdulillah. Da fatan Allah ya amfane mu da abin da muka samu na ilimi, Allah kuma ya albarkaci malam da tsawon rayuwa mai albarka da ilimi mai albarka. Allah kuma ya ƙara mishi nisan kwana mai albarka da lafiya da wadata, ya ƙara samun dama da sarari da zai zo ya ƙara mana cikin ilimin irin wannan kogin ilimi. Gaskiya ba mu ma tasa ba. Ina gaya muku, ko kaɗan ba mu tasa ba. Abun yana nan, kawai lokaci ne babu, amma insha Allahu tunda Allah ya kawo shi nan, malam ya dinga zuwa kenan Allah ya yarda. Za mu ta tura gayyata, ba za mu gaji ba insha Allah. Duk da dai akwai other schedules da za a ce yana nan da can, kullum kuka ji karatu za ku ji masallatai, yana nan, yana nan, yana nan, yana nan, duka yana bin su. Amma mun san in muka tura gayyatar malam
Kawo ƙarshen a wannan majalisi mai albarka. Kuma kamar yadda ainihin hajiya ta yi addu'o'i, waɗannan addu'o'i masu wadata. Kawai abinda zan ƙara ko maimaita wani abu da ya ta faɗi shi ne Allah tabaraka ta'ala ya kare wa malam zuriyarsa. Wannan addu'a tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin Allah tabaraka ta'ala a nan ƙasar yakan jarabci manyan malamai masu karantarwa da samun matsala a cikin gidajensu. So muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya kare zuriyar malam daga samun matsaloli irin waɗanda muke ji marasa daɗi. Allah tabaraka ta'ala ya kare zuriyar dukkan mu baki ɗaya. Kuma wannan addu'a ce da ya kamata mu rinka yin ta kullum: ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Kuma muna addu'a Allah tabaraka ta'ala ya mai da malam gida lafiya. Kamar yadda ta ayyana, kuma na so yin wannan dama roƙon to ta yi, ni ma ina ƙara maimaitawa, duk sa'ad da muka gayyaci malam, muna roƙon malam ya amsa mana gayyata. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu iko. Mun sani yana da ainihin menene nauyi da yawa a kansa cikin nan garin da kuma can da yake, amma duk da haka muna ƙaunar, muna kwaɗaye idan mun gayyaci malam ya samu lokaci ya zo mana, insha Allah ta'ala, har sai mun fara kwankwaɗan ilimin nan inda hajiya ta ce ba mu ma fara ba, to ba mu fara ba, kuma insha Allah ta'ala za mu fara da izinin Allah. Allah tabaraka ta'ala ya samu dace. Mu riƙa ziyartar, halartar duk lokacin da aka gayyace mu wa'azi. Wannan shine zai gina ilimin mu. Ba wai ainihin sai mu ki zuwa, sai kuma can wani lokaci sai mu zo bayan mun manta karatu. Shi sa ake maimaita darasin da aka riga aka yi. Hajiya tana cewa ana fatan azumi mai zuwa ba za a yi tambayoyi irin waɗannan ba, amma za ki sha mamaki za a kuma yi, saboda waɗanda suka zo yanzu za su kwana nawa, wata nawa ba su sake zuwa wa'azi, to sun manta karatu. Amma idan duk aka sa da aka gayyace mu muna zuwa, to ilimin mu zai riƙa karuwa, yana ginuwa, sai ga yadda za mu yi tambaya ma akwai hikima, akwai fahimta a ciki. Amma idan muna ɗauke kafa, to shi kenan karatu sai ya baka. Malamanmu na zaure na gida suka ce kuma karatu da sati ɗaya ko da kwana ɗaya ne zai baka da sati ɗaya ko da sauransu, haka suke cewa. So wannan tunatarwa ce akan cewa da Allah a riƙa yin ƙoƙari ana halartar majalisi, musamman irin wannan in an gayyato bakin malamai. Kuma yadda na ga ake ta ɗaukar bayanai ɗin nan, na ji daɗi ƙwarai da gaske, saboda shi ne zai sa ka riƙe karatun da aka yi. Mutum ya ajiye waɗannan bayanan da lakcocin da malam ya yi a wurin da yara ba za su dinga taɓawa ba, don kar a yaga. Idan aka ɗauke littafin aka yaga shi, shikenan karatun naki ya tafi. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskuren mu kuma Allah shi yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.